Nadiya kenan. Gaskiya ni ban yarda da shawarar ki ba. Face abin da Hajiya ta ce a yi, ina ganin shine abin da ya dace a yi.
Haka ka ce? To amma kaka manta cewa sai an nemi shawara na kafin a zartar da komai.
Haka ne. To na canza shawarar. Na san dai za mu iya yin komai yanzu a nan ba tare da mun je ko'ina ba.
Ai maganan farko ita sarki ke amfani da shi. Sai mu bari mu ji abin da Ajiya za ta ce ko?
Haba my love. Na san dai za ki iya mun komai.
Ba dole ba, in ban maka ba wa zan ma. Kaka manta fa aure ba wasa ba ne.
Na gode my love. Magana kamar wasa. Gashi nesa ta matso kusa, saura kiris.
To bari ka dinga maka idan ma gaba da Indiya zaka kai ni? Tunda ina son ka zan iya zama da kai.
Haka ne?
Haka ne mana?
To ba zan ma kai ki Indiya ba, arewa zan kai.
Nafisa kenan. Kin fito?
Wallahi da na san cewa kai ne da ban fito ba. Dan yaron ce min yayi Adams ne zo guri na shi yasa na fito.
Da Allah dakata. Yanzu dai duk ba wannan ba ya gida.
Kai dakata, Abdul. Daga yau kaka sake zuwa wajena. Dan nan ba da dadewa ba za a daura min aure. Maka kat nan da sati guda za a daura min aure. Dan haka kaka sake zuwa wajena.
Ai na ɗauka zaki ce an ɗaura miki aure. To tunda ba ɗaura ba, ai dole zan ci gaba da zuwa domin ni ma na gwada sa'ata.
Haka kace?
Ƙwarai.
To idan ka ƙi ji ba za ka ƙi gani ba.
Ba abin da zan gani sai alkhairi. Kuma aure da kike magana, ki je ki yi shi. Komin daren daɗewa idan kin je kin yi auren nan ba za ku taɓa ganin abin alkhairi a cikin auren nan ba. In dai ba ni kika aura ba.
Bari shaida maka sai dai ka aure wata mai suna na amma ba ni na.
Nafisa, yau da bakin ki furta min wannan kalaman? Ai kin gama cinye min kuɗi. Dole ki faɗa haka.
Sannu baba.
Yawwa.
Hajiya ce ta ce kana baya?
Na.
To shine ya ce zai zo ya gaisa da kai shine muka zo da shi.
To, tsayaro ina gajiya.
Barka da yabba, ina yini, ina gajiya, an yi lafiya.
Ina gajiya, an lafiya.
Ya hidima.
Alhamdulillah. To madalla. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan rana ita muke ta roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana na auren Nafisa. Gashi kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mu. Kuma kai ne wanda Nafisa ta ce take so. Babu shakka idan mutum yana son kwanciyar hankali a wannan lokacin, yana da wacce yake wakilci ko ‘yarsa ko ‘yar ɗan uwansa har ta kai munzalin da za a aurar da ita, babu shakka ya aurar da ita ga mutumin da ta ce tana so. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da ya zo neman auren ‘yarku, kuka yadda da addininsa, kuka yadda da dukkanin halayensa, to ku auren masa. Wannan dalilin ya sa muka aura maka. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ku zaman lafiya. Kuma alhamdulillahi baka yaban naka, amma insha Allahu rabbi ina kyakkyawan zato duk lokacin da Nafisa ta shiga gidanka a matsayin matarka, insha Allahu rabbi za ka same ta mace ce mai biyayya ga mijinta. To alhamdulillahi da Allah duk abin da ta yi wanda ba daidai ba a nuna mata ba a haka, ga yanda al'amarin yake. Idan kuma ta yi daidai alhamdulillahi. Ke kuma Nafisa, matuƙar kina so ki zauna lafiya gurin mai gidanki, ki mutunci, wajibi ne ki so duk abin da yake so, wajibi ne ki kauce duk abin da yake yi. Da wannan nake cewa da ni da ku Allah Ubangiji ya mana albarka, Allah ya ba ku zaman lafiya, Allah ya sa a yi wannan aure a sa'a. Abin da ake samu na alheri a cikin aure Allah ta'ala ya azurta ku da shi. Alhamdulillahi, na gode, Allah ya muna albarka.
Insha Allah za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu. Wannan nasiha da kai kuma Allah saka da alkhairi. Mun gode. Zan samu zan koma insha Allah.
To alhamdulillah, sauka lafiya, na gode, Allah ya saka da alheri, sai mun yi magana insha Allah. Allah ya ba da zaman lafiya. Madalla. To shikenan, to sai an jima, na gode.
Sai na shigo. Allahumma salli ala sayyidina.
To ni dai ba wannan ba. Abinda nake so in ji, wani mawaki za mu ɗauko ranar dina?
Zan yi tunani in ga wanne ya kamata mu ɗauko. Ya aka yi menene?
Gunki na zo mana, Nadiya.
Abdul, gaskiya kana da matsala. Na riga na gaya maka na ce an sa min rana zan yi aure. Ya kamata ka haƙura ka daina zuwa wajena.
Matsala? Kin taɓa ganin inda so ya taɓa zama ƙiyayya? Kuma magan da yake an sa miki rana, ai ba ɗaura aure aka yi ba. Rana aka saka, sai a jira ranar.
Abdul, in baka san wani abu bari in sanar da kai. Wannan da kaga ina tare da shi shine mijin da zan aura. Don haka dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri ka wuce ka haƙura da ni ka daina zuwa gurina.
Kaga malam, baka ishe ni ba, da ita nake magana.
To kai malam, tunda har ta ce kai haƙuri, mutumin da ya haɗa ka da Allah, ai ya gama maka komai. Na sani a soyayya komai mai yiwuwa ne, haka zalika a so komai idan kai ba laifi ba ne, amma dai haƙurin na ga yafi maka ko?
A kaga malam dakata, ba da kai nake ba, da ita nake dan kai baka ishe ni ba.
Oh.
Shine ka tashi ka ba mu guri, ina son zan magana da ita. Shine abin da nake so kai mu.
A to an zo wajen, to kin ji ya ce mu tashi, ai mun ina ga muna da ɗan waje.
Babu matsala, kada ma yi su cinye mu.
Amarsu ta ango.
Na'am, ango na.
Kamshi kike mutum daga yanzu.
Lalle gayan nan kure nan hankali. Kuma da ni shashasha ko? To ai auren mu gani. Ke ki rasa wanda zaki ɗebo ma sai wannan? Kuɗi bai gama jika shi ba, kina ganin mutum yana tafiya kamar zai faɗi. Shasha.
Ga amar suna ban kwana dangi da ƙawaye sai wata rana. Aure bautar Allah zaman ibada zan je na yi.
Ya amarya ki daina kuka tunda aure kuka yi na ƙauna. Adam ya zama naki Nafisa sai ki daina kuka kin ji.
Ya amarya ki daina kuka tunda aure kuka yi na ƙauna. Adam ya zama naki Nafisa sai ki daina kuka kin ji.
A farko na sabuwa na wanda ya yi dare da rana, wanda shi ya kage soyayya ya saka a zuciya ma'auna. Ga masoya aure ibada ne ku riƙe babu cin amana. Ya Nafisa ki zo gare ni share hawa yanki kin ji ƴar baba.
Ya amarya ki daina kuka tunda aure kuka yi na ƙauna. Adam ya zama naki Nafisa sai ki daina kuka kin ji.
Kukan menene kike yi Nafisa kin so san zuciyata. Kin sani dare da rana ke na riƙe babatun mugunta. Rabuwa da ke a gurin iyayenki na san ranke zai bakanta. Ya Nafisa ki daina kuka share hawa yanki kin ji ƴar baba.
Ya amarya ki daina kuka tunda aure kuka yi na ƙauna.
Adam ya zama naki
Ya kamata da damuwa a tare da ke.
Ya ba zan damu ba. Haba Alhaji. Dukkanin ƙudurina da irin buƙatuna in na kawo maka, kana cika min burina. Amma abu ɗaya ya gagara, ka kalli bayanka ka ga hotunan mu. Ka duba ka ga tun da jajayen sawu. Buƙata ta ƙwaya ɗaya ka kasa cika min. Nayi nayi da kai ka kai ni gurin magabatanka. In je in ga tushenka, in ga asalinka. Ya gagara? Ko akwai wani abu da kake ɓoye min ne?
Wannan ita ce damuwarki. To in dai wannan ne, ba matsala. Zan yi maganin damuwarki. Zan kai ku gare su. Amma ba yanzu ba.
Kamar yaya ba yanzu ba? Yau da gobe fa sai Allah. Eh? Kuma mutuwa ake yi ka iya tunawa. Da wani ido zan kalli yaran nan zuri'ar da muka tara da kai? Akwai wani abu da baka so in sani ne game da kai?
Wai ba dama in yi hukunci a gidana sai kin yi jayayya a kai.
A'a, wannan hukunci ne? Wannan ba daidai ba ne ba. A matsayinka na dattijo ya kamata ka tsaida magana guda ɗaya.
To na ga miki ba yanzu ba. Sai mutum ya shi.
Ka ce za mu yi magana, ko har yanzu baka samu damar yi ba ne?
Dama ana son gaya miki cewa zan yi tafiya zuwa Turai. Idan na je Turai na dawo, sannan sai in ɗauke ku je ku gurin Sadiya.
Har sai ka yi tafiya ka dawo kuma? In kuma kana ganin cewar ba za ka samu dama ba, ni ka bani dama da adres in ɗauki yaran nan mu je mu gansu. Mu zauna, mu yi musu kwana biyu su ji daɗin mu mu ji daɗin su, yara kuma su ga kakanninsu. Na daɗe fa ina mafarkin wannan tafiya.
Wai miki tambaya, uzurinki ne a gaban nan ko na ne a gaban naki?
Uzurinka ne.
Na tara ku a nan ba komai ba, illa saboda sanar da ku cewa zan yi tafiya Turai. Idan na yi tafiya na dawo kuma, sannan zan ɗauke ku mu je ga magabata na kusa rabon ku da su tun kuna ƙanana.
Dadi, in ka tafi yaushe za ka dawo?
Kamar nan da sati ɗaya Allah ya da zan dawo.
Dadi, kar ka manta da sako.
Ai ba zan manta ba. Ke kuma kin shiru.
Ai ni jira nake yi waɗannan su gama surutu su kafin faɗa nawa. Oh, haɗuwa.
Ba na son raini fa. Ni ba zan faɗi na ba sai idan mun je airport.
Ni dai babban fata na Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya. Ka cika wa yaran nan burinsu su je dai su ga mahaifinka. Kuma samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Allah ya sa.
Ya dai?
Lafiya lau.
Ki yi haƙuri, ina ta sa lokaci zan zo, zan zo, abin ne bai yi ba. Akwai waƙoƙi ne da nake so zan saka, wato na album, to kuma wanda muke aikin da shi, shi injiniya ɗin, wato producer ɗin, sai yamma yake zuwa, kuma in ya kafin mu gama dare yayi, kuma in na zo ɗin nan wani lokaci kin san dai ba zan iya zuwa in ya zama late ba.
Ni ai da har na ce na yi fushi kuma na ce ba zan ƙara ganin ka ba.
A haba haba, ai ba za ki ba ki fushi, ai na san halin ki.
To ai tun da ka zo ka wanke kanka shikenan.
Ga gift ɗan kaɗan namu na masu ƙaramin ƙarfi.
Wannan duka nawa?
Ta.
Na gode. Na san ina shiga zan sha rubutu.
Allah. A to kin san me za a yi? Ga wata idea. Why not ki ɓoye wasu a suru. Ki ɗan ɓoye wasu sai ki shiga cikin gida, an wawashe wancan sai ki fito ki ɗebo wayannan.
Haka da ni maganin su ne ai.
A ƙwarai da gaske, ke ma kikan yi maganin ƙananan ƙwari. Ba kya saurarawa. Allah, shi ƙwaro da zai buwaye ka tun yana ƙanƙani ake take shi.
Kin gan da kika yi kyau yau kuwa?
Kai nake so in ce ka yi kyau, shine ka riga ni yin magana.
Ke dai kika yi kyau. Ke dai kika yi kyau. Yauwa, me yasa je kika kashe waya bayan kin san cewa zan kira ki?
Wallahi sanda ka kira wayan tana kusa da Hajiya. Kuma da na tashi ai ina ta trying ɗinka baya shiga.
Excuses. Sannu. Na wuni. Akwai matsala ko?
Bari in shiga.
Waye wannan na gan shi a waje tare da bibi? Waye?
Oyoyo, oyoyo. Sanda zuwa.
Yau Hajiya Sani. Waye wannan wanda ke tare da
Au, Yakubu Muhammad ne, mawaƙin nan shahararre ɗan wasan Hausa?
Waye kuma Yakubu Ahmed?
A'a, Yakubu Muhammad kuwa ranka ya daɗe ai ba ɓoyayye ba ne. Gidajen rediyo da kafofin yaɗa labarai suna nishaɗantar da mu a gidajenmu, musamman ɓangaren bukunkuna.
Shi ne zai zo min gida? Mawaƙi a gidana?
Baka gane wai Yakubu ba? Abokin Ali Nuhu ɗan wasan Hausan nan?
So what?
Dadi wallahi kamar ku ɗaya da kai da Ali Nuhu.
Waye wani Aliyu?
Waye Ali Nuhu? Ai ko ba mu da fim ɗin kallo a gidan nan in ba nasa ba. Ko? Su Hassana?
Ku kuka ɗora kanku har kuke kallon nashi. Balle har ya dame ku in babu shi a cikin fim ko akwai shi a cikin fim.
A yawancin gidaje fa ana gayyatar su domin su ƙawata taro ko biki.
Amma ban da gidana. Ba za a yi wannan ba ma zai samu damar auren 'yata ba balle har a gayyaci wani daga ire-irensu bikin gidana. Daga yau sai yau ba ki ba shi. Kin ji na gaya miki. Idan na ƙara ganin shi a ƙofar gidan nan kin san matakin da zan ɗauka kanki. Na gama magana. Ku je ku ɗauko min kaya a cikin mota.
Ke ta yaya aka kika bari ya ganki?
Wallahi ban san zai dawo a wannan lokacin ba. Kawai ganin shi ne a gabanmu.
Zance ya lalace domin kin san halin babanki. Ya riga ya faɗa ya saka doka a gidansa. Kuma duk magidanci yana so idan ya saka ƙa'ida ka a keta mai iyaka. Ya rantse ya ce ba za ki auri mawaƙi ba.
Ni gaskiya Hajiya ba na so daɗi ya hana ya auri yaya.
Duk yanda kuka so sai Allah ya so. Kuma ma an ce matan mutum kabarinsa. Ko ya ƙi ko ya so idan Allah ya matarsa ce ba yanda za mu yi.
Amma Hajiya yana yi wa mutane wulakanci kuma mu ya zo gidanmu ya ce yana so zai auri yayanmu shine daɗi sai ya hana shi. Mu kawai Hajiya ki bari mu je mu samu baban mu faɗa masa gaskiya.
Ku same shi ku gaya mai gaskiya ko ku tunzura shi. Kun lalata zance kenan. Ku banni da shi. Ni na san yadda zan sarrafa shi. Ki daina kuka kake ɗaga kanki hankali. Wannan kallo na baƙin ciki. Kullum idan na tuna hotunan nan, in na kalle su raina yana matuƙar ɓaci. Ku duba ku ga hoton nan tun da ƙanƙantar rayuwata. In ku kalli fuskata babu damuwa ko kaɗan. Amma haka kuna kallo zan mutu da baƙin cikin rayuwa a cikin zuciyata.
Haba Hajiya, haba Hajiya. Da kanki kike faɗan irin wannan? To mu ma muka faɗa ba laifi ba ne kenan. Ya kamata ki yi haƙuri. Wannan abin da yake faruwa tsakanin ku bai kamata a ce yana faruwa ba. Ki yi haƙuri.
Mummy don Allah ki yi haƙuri.
Zan iya haƙuri ba.
Don Allah Mummy ki yi haƙuri. Kwantar da hankalinki.
Ya aure ni dai don ya dasa min baƙin ciki a cikin zuciyata.
Sai da ya ga mun tara 'ya'ya. Ba na buƙata. Ban ga amfanin zamana ba, me babanku yake ɓoye? Baya so ya sada ni da danginsa.
Hajiya, Hajiya, tafiyan nan na gaya miki cewa za a yi, tun da na gaya miki cewa za a yi, za a yi mana, ki kwanta da hankalinki.
Ya kullum ka rinƙa yaudara ta kamar maganar 'yan siyasa da talakawa.
Shike.
Me ka binne a ƙauyenku da ba ka so in je in tone?
Ni dai na gaya miki za a yi tafiyan nan tun da na faɗa. Ba ni da lokacin wannan magana.
Ka dube ni ka gani ba. Kun ji ba? Kullum maganarsa kenan ya ce in kwantar da hankali.
Dan Allah ki haƙuri. Yi haƙuri don Allah, za a je. Ki haƙuri.
Dole akwai wani abu.
Kwantar da hankalinki mummy.
Zaman ku nake kawai a cikin gidan nan. Na ji na kama gabana.
Ai wallahi in dai Hajiya bata je ta samu daɗi ta mai magana ba, ni zan je na yi masa magana. Wallahi na goyi bayan ki, saboda duk wanda ya yunƙurin raba yas da yaya, wallahi sai mun ga bayan shi. Yawwa, ga ma yayan tana kira. Hello, yaya? Au kuna tare? Yawwa. Ina yini yas? Ina gajiya. Momi lafiya ƙalau. Wallahi daɗi ma lafiya lau. Husaina? Eh, gata. Hello? Eh. Muna son ka kuma muna son waƙoƙinka. Muna son mu yi hoto da kai. To mun gode. Sai kin dawo. Wow! Sista! Sannu da zuwa. Ina kika bar yaya ɗin?
Ni ba a tambaya nake ba, ana tambayan yaya.
A'a to ai kin ga shi muke so mu gani.
To ya hanya sannu. Gashi ya ce in ba.
Wow! Bara mu je mu bai wa Hajiya. Nuna wa Hajiya. Ni kuma fa.
Sai ku zo ku ƙara samun aiki. Tunda inda nake ɗin nan ɗan matsugunin nan na in ba samu ne. Wa alaikum salam.
Salamu alaikum. Kai, aiki fa ya ɗauko gashi aiki ga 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 kuma abu komai ya tsaya.
Haka aka ce ma.
A to tun yaushe yaban da kaga wani a sama. Ni da ga wani migini ko birkila a gurin nan yau wata nawa?
To ai lokaci ne kuma komai a hankali ake yin sa.
Eh, a hankali yake yin sa.
Hankali ake eh.
To kana nan dai kalau ko?
Lafiya lau alhamdulillah ke waya ma na shigo.
A to tunda abin nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a matsayinka na makoci na.
Na.
Har abada da makoci dan uwa ne. Kuma shawara ta kirki in ta kama dole in baka.
Haka ne.
Gidan nan tunda ya ƙi gamuwa kuma yanzu na san babu abin yin. Ka sayan min da shi kaga sai haɗe da nawa baki ɗaya. Tunda na nemi filin da ba tun farko ka ƙi sayan min. To yau kare tuka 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 ga gini ya tsaya.
Eh, kai dai ka na'am.
Shine yanzu in baka shawara ka sayan min da shi ni sai in haɗe baki ɗaya da nawa. Ina fata ka gane.
To kuma na siyar maka in koma ina.
A rabin garin nan duk ba haya suke ba? Haramun ce haya? Dan kayan haya wani abu ne? Kanka aka fara?
Kuma Allah ya rufa min asiri in zo ina ƙoƙarin muhalli kuma ka ce wai in siyar maka ka haɗe da naka.
A'a.
Ni wannan wani irin mugun makoci nake da shi.
Ba.
Wani irin tsinannen makoci Allah ya haɗa ni da shi ne.
A.
Tun gurin nan yana fili fa tare muka siya da kai. Kuma yanzu da na san zan yi wannan ginin. Da ya ne na haɗa na ne wannan iyayen gidan na dai da kake gani kake jin labaransa a duniya su suka taimaka min fa na sai filin kuma su suke min ginin. Ƙarfi na ya ƙare. Ɗana ba taimaka min yake ba. Ba aikin komai yake ba.
To abin da ke so nan. To ba Allah ya rufa maka asiri ba, Allah dai zai rufa maka asiri.
To,
Eh, barawo da kaya sunansa barawo, in ba kaya sunansa Muhammad.
na'am.
Eh, gidan aka fitar da foundation ana alama gida dai, amma aka gina ka dora kwano Aka komai da komai aka sa kyamara ya zama gida, yanzu bai zama gida ba, kango zan saya.
To, ni ba zan siyar maka ba.
Ba za ka sayan min ba?
Ba zan siya har abada, kuma ko zan sai da gurin nan, duk talauci in ya ciwo ni, ko zan sai da gurin nan, billahi lazi ba zan siyar ma ba.
Kai fa dan bakin ciki ne fa.
A'a.
Har abada bakin ciki ke da arzikin da Allah ya min. Na gane ka.
Ni kai kake bakin ciki da ni kuma in Allah ya da nan da wata guda zaka zo ka tarar na rufe gidan nan, domin na gaya malamin soja, na gaya malam dan Amina, na gaya mata wallan muradin, wallahi ba zan zama mi ara koma baya ba.
Na gane bakin ciki kake.
Sai ka ga gidan nan an rufa shi, ka zo cikin gidan nan ka ga an gama komai.
To a dauri kashi ko a bata gida, in shigo wannan gidan ba kana shiga kurkuku ba?
To shikenan, ai zaka shiga kurkuku.
Da wannan gidan? Ni ma din da kake gani, ai ni ma da ne hakan. Ka gaya min taimako, ni ma taimaka ma akai.
Iya haƙƙin makotaka da ka sa ni a gaba tun ban kai haka ba, tun ban tsufa ba, ka sa ni a gaba kake yi da ni, kake munafunci na, kake cin dunduniya ta, kake bakin ciki da ni.
Eh. Baba. Ai bakin ciki, bakin ciki yanzu ka fara gani, yanzu ka fara ganin bakin ciki.
Wallahi a haka za ka kare, haka za ka kare, haka za ka kare.
Ba dai kana gaya wa waziri da bai ba?
Da.
Kana cewa waziri da bai ni menene, ni menene?
Eh.
To haka ka gama haka zaka ƙyale mu.
To shikenan.
Ka ji na gaya maka. Kuma malamin Amina kafa da kafa zan je in gaya masa ce kar ya taimaka maka.
To shikenan.
In an baka kuɗin ma caca kake yi. Dan da baka caca da tuni ka gama ginin gidan nan.
Dan na zama ili na ɓoye mai washe ɗan coge, shikenan sai in caca a ban kuɗin in caca.
A to
Ni caca, ina ni ina caca.
batan basira da kwan Allah da goge.
Ina ni ina caca, ina ni ina ganganci haihuwa da damuna.
Ehe. A to kuma wannan kuma kai kaga zaka iya.
Je ka.
Kuma Allah da gidan nan ba zai gamu ba.
To shikenan.
Kuma harka ta arziki in dai taka ce na ba ni ba ita, kai ma harka arziki in dai ta ce ba kai ba ni, makotaka ta watse.
Ba na son ta, ba na so. Kuma ko zan sai da gidan nan ba zan sayar ma ba.
Ehe. Ai ko na zan yi kara kuwa.
Sai kai kururuwa, kai kururuwa.
Zan yi kara na gaya maka. Zan kara na gaya maka.
Kai.
Wallahi ban da ina ganin ciwon kan ja kai na ake a lungun nan, wallahi da na saka a gaba. Wallahi tallahi da hina matsatsa kaka wannan kangon naka.
Ba da ka rage wa mutuwa aiki kenan.
Ehe, da na matsatsa kaka. Ko kana shakka?
A'a, ba na shakka.
Babban moli ne, duk inda nake kanka inda ka san tsawa ta wado maka haka zaka ji a jikinka.
Na sani. So kake na biye maka nima in zama shashasha.
Ehe. Baba kamar ya sha.
To ai kai dama tun da ka gudo daga gidan mahaukata, ai da wayo na da sani na da girma na ka gudo daga gidan mahaukata, aka yi maka ɗauri yadda ka san an kama mahaukacin kare aka zuba ma sasari. Su duguja na karmami su suka tare suka danne ka su bala ɗan yalwa, su Iliya Shaga su suka ɗaure ka aka yi ka gidan mahaukata. In baka sani ba ka je ka tambaya, in ma ka manta ka je ka tambayi iyalanka. Ni na rufa maka asiri, na rufa ma asiri.
Baba Ali, Baba Ali, Baba Ali, da wanda aka kai gidan mahaukata larura daga Allah ce, da kuma wanda aka kwato a gidan kokino gidan giya fa. Sai da ba ce tsohon mahaukaci ko kuma ce tsohon dan giya. Wa za fi kallon daraja? Ni tsohon mahaukaci, kai tsohon dan giya.
A kowane lokaci za ka iya rufe mutum da duka, shi ko ɗan giya, tsohon ɗan giya ba zai wannan ba.
Eh? Yanzu ma kuwa.
Kuma duk iskancin da kai da iya shegen da kai, in dai ba shirka kai ba, ita ma shirka sai ka mutu kana yi.
Eh.
Shine ka haɗu da babban masifa, domin la'ana Allah ta tabbata a gare ka wanda dai ya mutu yana shirka.
Eh. Allahu akbar.
Duk abin da kai na saɓo, in dai ba hakkin wani ka ci ba, to Allah zai yafe maka in aka tuba.
Eh. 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 In an tuba ko? To ai yanzu maka ai ina ai ba kai yanzu kana zagaya hayin Fulani.
To duk abin da kake tunanin nayin da na tuba.
Ai na sani.
A'a, hayin saniya nake zagaya ba hayin Fulani ba. Katan banza macuci mai bakin ciki da ni. Kuma wallahi haka zaka hakura da bakin ciki. Wallahi bakin ciki ne zai kashe ka. In Allah ya so yarda. Daraja nan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai na gina gidan nan, na rufa shi an yi fanti. Na shuka fulawoyi. Ni ma in yi koyi.
Wai me haka?
Kai, kafa ga ja a rena ni, duk mutanen gari su rena ni da yaran gari fa. Sai kai ta tare ni, kai ta tare ni, kai ta tare ni.
Oh, shot. Oh, shot. Duk mutumin da irena ki a garin nan, sai na kinta tirela ta Dangote ta ɗauki hanyar tafa ko zuba ko ta tsaya a daidai marabar Jos, sai in samu ingiza shi, sai dai ki ji ana rukub rukub ta mutsike kashin shi.
Eh. Har na ji daɗi wallahi.
A'a.
Haka kake so na?
Kware.
To ni ma wallahi son ka nake sosai.
Alhamdulillah.
Tsaya in gaya maka, na ji ka ce wai duk wanda ya so ni zaka iya kashe shi.
Kashi murtsake shi zan yi matsatsak. Wallahi sai ne masa irin yadda Allah iyo wancan mai katan hancin. Wai!
Har na ji Daɗi.
Qur'ani na gaya miki.
Wallahi na ji daɗi.
A kanki babu abin da ba zan iya yi ba.
Ta.
The one cocoa what out on the silent. That is the reason why is the competition another rocket Tropicana.
Yes! Yes!
Exactly, wonderful physical and environment.
Yes!
Yo Allah.
Wallahi son ka nake yi ni ma.
Ne ma ina
Yanzu mun zama jini da tsoka yanda nake son ka ba mai raba mu.
Eh kuma mutum duk tsofaffin da suka yi yunkurin raba mu ko matasa ko budurwa in suka yi yunkurin raba mu to sai mun shiga tsakiyar kakakin majalisar rundunar sojojin hanikan ɗin sama da ƙasan tudu wani gangare za ka hauke shiga ono ke sa mata jaman ƙarshe mai rimi da doransa ice fiya.
Eh, eh, eh. Ayyo, tafi tafi, wallahi son ka nake.
Ni fa har mafarki na yi wai na waƙi Julius Baby.
Mafarki jiya da daddare kai mafarki.
Kware. Wonderful physical environment.
Yanda kai wannan mafarki yanzu sai ka dawo ka waƙe ni yanzu nan.
Ah, to.
Ni kuma na shirin rawa.
Ni ba shatan kwana ɗan gora ba, kin san ƙunƙumi muka je garaya. Da ni da sarkin bandariyan Gumel.
Eh, eh, eh.
Ƙunƙumi muka je garaya. Ina zuwa muka shiga.
A nan ka samo waƙa.
Yanan na samo kari.
To yanzu sai ka kawo ta nan ni ma in yi in ɗan caccashe.
Julius yau gata da Romeo. Julius, Julius, Romeo, Julius, Julius, yau gata da Julius.
Romeo, Romeo, Romeo,
Romeo, Julio, yau gata da Romeo.
Romeo, na ji daɗi.
Oh, afaka ce, afaka ce dama.
Wallahi ina son ka, Allah ina son ka.
Ce.
Allah sarki, ai duk wannan ɗaurin aure zanga-zanga za mu yi.
Kware kware an yajin aiki. Ai, ta afaka yanzu taimar da kyau. Mutumin da shugaba ido huɗu da shugaba ice ni kai na sani a matsayin jagora.
Eh, eh,
In ji shugaban kasa ice ina afaka mai uku uku ya ce gani ranka ya daɗe na ɗauka ma kyan wasala ce.
eh, eh,
Sai ce miyawu, na ce a'a afaka ne ba kyan wasala ba ce. Ya ce to kai na sani a matsayin jagora.
eh, ya gano. Eh.
Ina miƙewa sai na ce masa oh no kibo busy na busy we Julio say oh no kibo busy na busy.
Idan tumo, wayo, Romeo. Romeo. Wallahi ina son ka, Allah ina son ka.
Mu ɗebi roman, mu je mu ɗebi roman dimokuraɗiyya.
Wallahi ina son ka.
Mu je mu ɗebi roman dimokuraɗiyya.
Wallahi ina son ka.
I love this, is follow me, you know it, and above in, above man, you know, man, you know, it, autumn, you juju, I promise, juju.
Romeo, Romeo, Romeo.